Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, jama'a barkanmu da shan ruwa. To, kamar yadda kuka sani, dandalin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. To, kamar yadda kuka sani, an yi azumi an gama, gashi Allah ya kai mu mun yi sallah lafiya. Yanzu kuma mun zo don mu gaisa da juna mu ci gaba daga inda muka ɗora. Amma kamun nan bari in waiga ta nan in ga wannan maganaɗisun. To, ki yi sallama ga mutane.
To jama'a, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa fatan alheri kuma ina muna barka da shan ruwa, ina muna barka da sallah.
Kamar yadda kuka sani, a Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu yadda muka saba gaya muku. Kuma muna ɗauke ne da sabon maudu'i yau kamar yadda muka saba. Amma kafin na gaya muku wannan maudu'in, kun san yadda muke yanzu dai baki ya buɗe. Saboda haka mun dawo da shan shayi mu, bari mu je mu ɗan kurɓo shayin sai mu zo mu fara komai. To, ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara, martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, masha Allah. To, kamar yadda na gaya muku, maudu'in namu yau yana ɗauke da taken barkanmu da shan ruwa. Barkanmu da shan ruwa shine taken maudu'in namu na yau. To Malama Adama, me za ki ce game da wannan maudu'i? Me za ki ce wa mutane dai?
To jama'a, akwai saƙon barka da sallah ko kuma in ce goron sallah da za mu baku. So sai ku saurare mu domin ku ji wannan saƙon ko kuma in ce domin ku ga wannan goron.
To.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
An sha ruwa
lafiya jama'a.
An yi sallah
lafiya jama'a.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
Barkanmu da shan ruwa jama'a, barkanmu da shan ruwa jama'a.
An ga wata
lahiya jama'a.
An ɗauka
lahiya jama'a.
Tarawi
lahiya jama'a.
Tahajjud Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
lahiya jama'a. Eh, barkanmu da shan ruwa. A to Malama Adama, ke ga ha wallahi na ga Malam Hussein ya fara rawa sai kika bata.
Na ga kin rage ne kina son kawai a cigaba da waƙar.
Kika fara wannan. To jama'a, kamar yadda muka sani, bari mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Yawwa, to jama'a, ana cewa me ma ake cewa muzahara ake cewa ko menene? To ya kamata idan mutum ya yi ƙoƙari wani lokaci ya yaba ma kansa, saboda ya samu ƙwarin gwiwa gaba ya ƙara yi ko kuma ya wuce abin da ya yi. Gaskiya duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa, rashin kuɗi, sannan kuma ga yanayi, ɗumin yanayi da ya kasance mai zafi, aka daure a haka aka yi wannan azumin, an yi ƙoƙari. Eh, mun yi ƙoƙari gaskiya. A cikin wannan yanayi ne duk muka gudanar da ibadunmu daidai gwargwadon hali, gwargwadon abin da dai mutum ya samu. To ya kamata mu yi me jinjina zuwa ga kanunmu ko? Mun yi ƙoƙari sosai, kuma Allah ya sa mu sake gani na baɗi, ya kuma ba mu ƙwarin gwiwa na mu ƙara daga abin da muka yi. To Malama Adama, baya ga nan, Me za ki ce ma mazajen da suka yi ruwa suka yi tsaki suka tanadar ma iyalinsu abubuwan da za su gudanar da wannan wata mai alfarma da ya gabata?
Kai, gaskiya ina miƙa jinjinar ban girma ga mazajenmu akan namijin ƙoƙarin da suke yi. Duba ga yadda irin muka samu kanmu a yanzu, wannan zamani da komai tsada, neman kuɗin wahala, sayan abin tsada, gashi nan dai komai. Amma a hakan mazajenmu za su fita su nemo su kawo, su kawo mana ba gajiyawa kullum kenan. To gaskiya muna godiya gare ku maza. Ubangiji Allah ya ƙara ma aljihunku nauyi.
Amin, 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 amin.
Ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Na'am.
Na'am. To gaskiya ne sun yi ƙoƙari sosai. Kuma dama a haka suke, wasu na nan suna ma wannan tanadin tun kafin Ramadan ɗin ya zo. Wasu kuma ba sa yi, amma dai kullum dai za su iya fita su je su biɗo daidai gwargwadon dai da abin da Allah ya baka su kawo. Gaskiya akwai ba ƙaramin abu ba ne, don kin san ita Ramadana tana da hidima da yawa ko?
Ƙwarai.
Tana da hidima sosai. To jama'a, muna nan muna kan maudu'in na namu dai na barkanmu da shan ruwa. To Malama Adama, kamar yanzu wannan watan da aka gabatar da azumin nan da aka yi, kina sha'awar ki sake yi? Allah ya kai ki lokaci ki sake gudanar da wannan?
Shi Ramadan ɗin?
Eh, Ramadan ɗin nan.
Kin san ita Ramadan tana da wata mu'ujiza ake cewa. Ka koɗu, amma kuma Allah Allah kake aka ce ga Ramadan tunkaruwa. Kama abin da ne da ake cewa bawa mance.
Eh, oh, sai ka
In ya wuce duk wahalar da ka sha sai ka manta. Da an ce kuma ana ga Ramadan na tunkaruwa sai ka ji wani sabon farin ciki. Kai Allah Allah kake ya zo. To haka abin yake. Sosai ko ina son Allah nuna mini.
To kenan kina so a maimaita kenan.
Sosai ina so a maimaita amma
Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana.
Malamai.
Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana.
Malamai.
An sha ruwa lafiya.
Malamai.
An yi sallah lafiya.
Malamai.
Barkanmu da sallah.
Malamai.
Allah maimaita mana.
Allah ƙara maimaita mana malamai.
Masha Allah. To Allah maimaita kenan ko? Eh,
Allah maimaita mana.
Na'am, to baya ga haka su mata wane sako zaki ba su?
To, mata gaskiya mata aka ce mene dan kirarin nan da ake mata iyayen giji?
Eh.
Mata ƴan ba ku ba gida
wurin Allah ku a shiga ciki. Yara kun take ɗan manya gura-guri kai ko zo ki ba ka shan gura. Na dai faɗi abin da na sani. In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru.
Yawa ƙwarai.
Yawwa.
Haka yake.
Yawwa.
To gaskiya mata ki duba ki gani irin zafin nan da ake yi. Amma mace da an ce miki gari ya waye saboda hidimar Ramadan kina kicin a tsaye. Ki ji dunduniya ki duga dugan ki wani lokaci kamar za su zabge.
Wallahi.
A haka nan
ni na zabgiya ma sun kai. Sai da dawo da su.
Ga kishin ruwan ga wahala amma haka za a yi mata wurjanjan za ki ga. Maza su kawo wannan su kawo wannan su ma cikin nasu ƙoƙarin mata su ma ga su nan wurjanjan cikin ga yara hidimar yara ga hidimar shi mai gida kan shi ga hidimar kicin ɗin nan a yi tai a yi wannan a yi wannan a yi wannan har a ce har a ce miki rana ta faɗi.
ga yara cikin gida mutane
Sannan girkin nan zaki ga ba girkin mai gida kawai ake yi ba, ba girkin yaran gida kawai ba, har da hidimar jama'a da sadaka da sauransu. To gaskiya mata gaskiya me zan ce, to ina jinjina ma kawunan mu. Mata muna godiya gare mu.
An yi ƙoƙari.
Ƙwarai sosai.
An yi ƙoƙari.
Wallahi Allah ƙara mana lafiya.
Abin da ma ke bani mamaki sai in ga matan har da matan ake zuwa tarawi da sautan
Wallahi duk bayan wannan kujiba kujiba maza ki ga aje ayi wannan tsayuwar daren da sauransu. To gaskiya mata kin san dama mata akwai tauri, akwai taurin rai.
Ƙwarai
ƙwarai emotionally muna da ƙarfi sosai.
Haka ta zo ga taurin kai ai mun haɗu. Akwai taurin kai sosai masha Allah. Har da wurin rage kuɗin cefane a je a ɗan sai wani abu.
A to ai.
Ko a saka adashe. Eh, akwai taurin rai a wannan.
Ai duk cikin taimakawa gida ne, duk cikin wannan adashen da sauransu. To Ubangiji Allah, mata, Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara muku juriya da abin nan da ya yassare muku ɗaukar ɗawainiyar gidajenku.
Baya ga mata, akwai mutane waɗanda suka yi fafutuka wurin ba mutane abinci. Akwai waɗanda suka dafa suka raba dafaffe, akwai waɗanda suka ba da ɗanye, akwai waɗanda suka haɗa biyu. Su ma me zaki ce musu, Malama Adama?
Su kuma Ubangiji Allah ya ba da lada. Ba ƙaramar taimako sun kai ba, saboda wannan yanayin da ake ciki yanzu, abinda wani zai karya ma ya karya azumi ya buɗe baki ma, wallahi lalura ce. Babu. To sai kawai sai kaga kawai kana tafiya street, baka san ma ina zaka, baka san me zaka je ka ci ba. Kawai sai kaga an zo an tsaya da mota, kila kaga an saukar da abinci da ruwan sanyi da menene ana raba.
An saukar da kaya.
Ubangiji Allah ya biya. Allah ya sanya a mizani.
Amin, amin, amin. Banda su akwai kuma waɗanda masu zuwa su ce ya almajiri, su ma.
Su ma almajiran, kin ga almajiran nan? Almajiran ba ƙaramar hidima suke yi ba.
Wallahi.
Kin san in banda almajiran nan ba zan iya tashi sahur ba.
Wayyo ni.
Zaki ji su waye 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 ya kullun da daddare suna ƙoƙarin tada mutane. Almajiran mu kuma muna miƙa godiya da jinjina a gare ku. Ubangiji Allah ya ƙara kaifin basira. Allah Ubangiji ya ba ku ilimi, ya buɗe ƙwaƙwalwar karatun ya shiga da kyau. Allah Ubangiji ya ba ku abin da kuka zo yawon nema.
Amin. Akwai ƙadangaru waɗanda ke zuwa cin abincin da ya rage. Idan aka watsa sai su zo, maimakon abincin ya salwanta, sai su zo su ma
Kin gani, su ma in bancin da su sai ki ga abincin ya lalace, an ɓarar da shi a nan a banza, sai tafi a banza.
Wallahi.
Amma sai su taimaka mana, sai su ƙwace su cinye. To ƙadangaru mu, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
Ƙadangaru muna godiya.
Muna godiya ƙadangaru.
Muna godiya.
Allah ya raya mana ku.
Sai dai sun canye min alayyahu na da na shuka. Akwai tsuntsaye. Ina 'yar tsaddin nan mai zuwa ta sha ruwa. Kun san 'yar tsaddi ko? Mai zuwa ta zauna ta sha ruwan nan. Ita ma ta taka rawar gani sosai a
Ta taka rawar gani. Ita ma tana shanye duk ruwan da za a ɓarar, ƙila ya je ya gangara ya yi wata ɓarna ko okay, ba a sha ruwa ya ɓarna ko gyara ake.
Ya gyara.
Eh, 'yar tsaddi za ta zo ta shanye, ke ma 'yar tsaddi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Akwai iska, malam iska mai kaɗawa lokacin sahur. Idan NEPA suka yi mana reni, suka ɗauke wuta, suka yi rowa, suka ɗauke wuta. Sai shi ma malam iska ya zo.
Wallah muna godiya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin iska wanda ya halicci iska. Eh, muna godiya ga Allah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Iska, mun gode maka da kake zuwa kake kawo mana ziyara a kowane lokaci. Lokacin da 'yan NEPA suke ɗauke wutar su, kai ke zuwa kai ceto. Eh, muna godiya. Jama'a, kada mu shagala, na ga Malam Almuhandis yana ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, bari mu je yadda muka saba mu ɗan kurɓa ruwan shayin mu, mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa shirin nan naku dai ne wanda kuka fi so, mai taken barkanmu da shan ruwa a Daily Life Issues with Amina and Adama da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Mun kwana inda muke jinjina ga duk waɗanda suka taka rawar gani a wannan watan Ramadana da ya gabata, kamar su Malam Ƙadangare, Malam Iska, Malama Ƴar Tsaddi Tsuntsuwa, matanmu, mazanmu, masu bara da sauransu ko duka mun yi jinjina zuwa gare su. To yanzu kuma bari mu shiga a rakiyan wata ko? Mun tarbi wata, wata ya zo, mun yi hidima, wata ya ƙare ya wuce, yanzu rakiya muke ko? To Malama Adama, shin wai wasu mutane idan aka gama Ramadan shikenan sai ki ga da suna abin da bai da kyau, da suka ga Ramadan sai suka bari. To Ramadan na wuce sai su koma. To anya zuwa Ramadan ba gyara yake yi ba? In ya zo ka ga haka nan sai ka daina. Ai in Ramadan ya wuce kamata ka ci gaba ko? Yawwa, daina wanda kai sai ka riƙe wuta. Sai kada ka koma maɓannaka. Amma wasu suna nan suna yin abubuwa da yawa. To yanzu zan sallama da 'yan uwana masoyana wa'annan da ake ce ma 'yan cutting and pinching. Cutting and ya za a ce, ya ake kiransu da Hausa?
Yan cutting.
Cutting, cutting and
Sara.
Suka.
Yawwa. Sara suk. Sara suk, kuna ji na? Dan Allah dan Annabi, kun gani in ba ku ji ni ba zan ba da bulala. Ina roƙon ku dan Allah. Yawancin magidanta sun koka da cewa a lokacin sallan nan ana 'yan wasannin sallah, suna son su kai iyalinsu irin su Gamji Gate, su kai su irin su Banana Republic ake ce mashi ko Sarawiya Center ne ko inda ake kai 'yan yara a ɗan shakata haka, amma 'yan sa cutting and pinching sara su ba ku bari, sai ku dinga unleashing abin ga kuna terrorizing mutane cikin gari. To wannan bai kamata ba, wannan bai kamata ba. Kun san ku mutane na sha yi muku magana, ku daina yin irin wannan. Ku mutane ne fa, 'yan uwanmu ne fa, ƙannenmu, 'ya'yanmu, eh? To ya za a yi ku ce kuma kuna takura al'umma? An gama ibada, ana jin daɗi, ana masha'a da juna. Ya kamata ma in kuka zo sai ku tattare mu, in kun ga wani zai taɓa mu sai ku kore shi, ku doke shi. Eh, gashi ko ina an sha mana kai, ana ta satan mutane, ana bandit ko ina. Ku fito ku taimaka mana mana. Amma sai ku dawo cikin mu ku ce kuma mu za ku sossoke, ku yi cutting, ku yi suk, ku yi sara suk da mu. Bai kamata ba. To ina kira gare ku, an yi wannan ƙorafin, ya kamata ku saurara ku ji kuma ku daina. Na'am, Malama Adama, sai kuma waɗanda suna nan suna aikata wasu abubuwa na masha'a waɗanda ba daidai ba, su ma ina son ki kira gare su, kada su ga azumi ya wuce su koma yin abin da suke, ya kamata a ce sun gyara.
To gaskiya ga waɗanda suke abubuwan da ba su dace ba, ya kamata su zauna su yi karatun ta natsu. Kin gani, ashe in har za ka iya bari lokacin Ramadan, kenan za ka iya bari.
Ƙwarai ko.
Eh, to sai ka bar shi mana. Tunda kai kanka da ke abin ka san ba abu ba ne mai kyau ba. Sai a bar shi. A yi haƙuri da shi, a bar shi saboda so da ladar da aka samu a watan Ramadan ɗin nan ya ɗaure. Kada an yi wahala, ki dibi irin da aka sha azumi da zafi cikin wahala. Sannan kuma a ce ladar da ka samu kuma ka azumi na wucewa sai ka je ka ɓarar da shi a bola.
Haka.
To kin gani bai yi kyau ba.
Ko da ƴar sigarin nan ce da kake sha.
Sosai.
Ka yi haƙuri ka bar ta haka.
Wallahi ai haƙuri.
Ki yi kira ga 'yan mata masu fita yawon sallah su je ɗakunan samari.
Yawwa, 'yan matanmu masu zuwa yawon sallah. Ba a hana ku zuwa yawon sallah ba, ku je yawon sallah a inda ya kamata. Ku je ziyartar abokananku, a ziyarci kakanni iyaye, a ziyarci ƙawayen iyaye da sauransu. Amma don Allah a daina raɓawa ɗakin samari. Kin san za a shirya a ce ma iyaye za mu je yawon sallah gidan ƙawata ko gidan ƙawarki ko gidan abin nan. Amma idan aka je sai a raɓa, sai a yi kwana, sai a zagaya ɗakin samari. To a bari, shi kanshi saurayin wallahi ba mutuncin ki yake gani ba. Kuma idan ya tashi aure ba ke zai ɗauko ba. Yawwa, wannan da yake hangowa mai kamun kan nan ita zai je ma.
Ƙwarai ko.
So ku yi ma kanku karatun ta natsu, don Allah ku bari. Masu shaye-shaye a yi haƙuri, a jure, a bashi.
Ki yi kira ga samari masu hawan mashushuka suna tuƙin banza cikin gari, su karya ƙafan wannan, su bugi wannan, su zudda tallan wance. Ki yi kira gare su suma. A lokacin sallah kin san sai su yi bu Su yi haka, su yi haka, su yi wani jamzuwan, su yi ta kakkarya mutane cikin gari.
Sosai kuwa.
Wasu na wasan sallah.
To samarinmu masu wasan sallah da ababen hawa, kada ku manta fa akwai alhaki. Kuna ganin kamar lokacin kuna jin ƙurciya tana ɗiba ku, you can do and undo. To kar ku manta, duk wanda kuka ji wa rauni fa akwai alhaki fa. In wani ya yafe, wani ba zai yafe ba. Don haka a yi hattara, a yi hankali. Ku yi wasan ku cikin lumana, ba a hana ku wasannin ku ba, amma ku yi cikin lumana, kada ku shiga haƙƙin wani, kada ku ɗauki alhakin kowa. Na'am.
Kamar ni kan ba zan yafe ba in aka yi min. To shikenan jama'a, kada ku shagala fa, muna nan Daily Life Issues with Amina and Adama ne mai taken barkanmu da shan ruwa. Bari mu je mu sha ruwan mu dawo, ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa Daily Life Issues with Amina and Adama ne, inda muke ɗauke da maudu'in mu yau mai taken barkanmu da shan ruwa. Mun tsaya a inda muke kira ga jama'a gari da a raka wannan wata mai alfarma da ya wuce da ayyukan alkhairi, waɗanda ke abubuwan da ba su kamata ba da Suka daina lokacin Ramadan, yanzu da Ramadan ya wuce, dan Allah kada ku dawo da su. A ci gaba a riƙe wuta haka nan, a bar abubuwan nan su shafe su zama tarihi. To, Malama Adama, ina ganin daga cikin abubuwan da ayyukan alkhairin da za mu raka wannan wata da ya gabata da su. Ina azumin nan da ake yi na wannan?
Na sitta Shawwal ko?
Eh, azumin sitta Shawwal. Wasu malamai dai sun ce ba dole ba ne, wasu kuma sun ce eh, yana da kyau a yi. To duk dai inda ka faɗa dai, abu ne dai mai kyau in ka ji kana iya yi, ban sa ran dan ka yi azumi na godiya ga Allah ya zama laifi. Abu ne mai kyau in ka ji ka yarda da shi zaka iya yin abunka, duk suna cikin ayyukan alkhairi ko Malama Adama?
Sosai.
Na'am. To me zaki ce, wani kira kuma zaki yi ga mutane? Akwai masu ranko ko? To ki ɗan yi musu tsokaci.
To masu ramako, kada ku manta akwai rai akwai mutuwa. Yanzu kullum aka waye gari za ku ji mutuwa tana yawa.
Wallahi.
Don haka duk wanda ke da ramakon azumi ya yi ƙoƙari ya rama abin shi kai tsaye cikin lokaci. Ana gama hidimar sallah sai ku faɗa ku yi ta ramakon ku. Yawwa, akwai hada-hada da aka yi na ƙoƙarin ciyar da mutane lokacin watan Ramadan. To ga masu hali su ci gaba, kada su daina. Ba lokacin watan Ramadan ne kaɗai muke da mayunwata ba, ko in ce marasa shi. A koda yaushe suna nan, don haka a ci gaba. A ci gaba, ba dole sai lokacin Ramadan ne ba za a riƙa taimaka ma bayan Allah ana ci da su. To bayan Ramadan ɗin ma a ci gaba, wannan ladar za ta ɗore.
Eh, masu shi kuma ku riƙa leƙa asibiti. Asibitoci Akwai marasa shi sosai, suna nan kwance ba su lahiya, ba su ma da abincin ci.
sosai. Ba su da abincin ci, wasu ba su da kuɗin
leƙawa asibitoci ana taimakawa. Wallahi ƙasar mu yau sai da taimako, kuma mutane masha Allah ana ƙoƙari. So a ci gaba da yi. Watan Ramadana, muna cikin rakiyar watan Ramadana, kada a yi ƙasa a gwiwa. A ci gaba azumin yaushe da yaushe, Atanin da Talata ne? Atanin, Litinin da
Litinin da Litinin da Alhamis.
Litinin Subhanallahi.
da Alhamis.
Ashe to mu kenan ba ma yi ne muke so.
Ban gane ba ma yi ba.
Litinin, to sunan abin Litinin da Asabar ko?
Litinin da Alhamis.
Litinin da Alhamis to.
Litinin da ke so a ce Atanin, to ba zan fara.
Atanin, yawa, to Atanin ke da Ke ki basan, ke ki basan.
basan. To da Atanin
Wallahi ke ki basan tun da daman na san da shi ke ki basan.
Atanin da Alhamis.
Atanin da Alhamis jama'a, azumin mukan nan a riƙa yin su da Allah. In akwai ma azumin tsohi na bayan Ramadan duk mu jona mu ci gaba da yi. Akwai azumin Annabi Ayuba ko? Ai inda ma shi aka kowa ya ɗora yi mu huta da masifan nan da ke damun mu wallahi.
Kuma ga Annabi Muhammad kuma a koma Annabi Ayuba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wai azumin nan yau yau gobe gobe babu. Yau akwai gobe babu. Ai Annabi Dauda shi ke Annabi.
Za Annabi Muhammad shine kat, shi muke bi.
Shi muke bi, haka To jama'a.
ne. To ke gani? Alhamis da
A na ga wata Hafsi. Hafsi yar Kwambo ga ta can ta ce wai mu sake rera mata wannan waƙar da muka yi.
To yanzu ke Malama Hafsi haka zaki sa Saboda Allah Malama Hafsi ana zaune kalau.
Hafsi ba fa iya waƙa muka yi ba. Ana zaune kalau zaki wannan. To mu ɗan rera mata haka nan. Haka nan kila mu samu ma a sa mu cikin mawaƙan zamani.
Yawwa. Haka ne.
Eh, to mu ɗan rera.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
An sha ruwa lahiya An yi sallah
jama'a. lahiya jama'a.
Barkanmu da shan ruwa, ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa jama'a.
Barkanmu da shan ruwa, jama'a, barkanmu da shan ruwa jama'a.
Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, malamai.
Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, malamai.
An yi sallah lahiya, An sha ruwa Barka ku da sallah, Barka ku da sallah, Allah maimaita
malamai. lahiya, malamai. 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 mana, Allah ƙara maimaita mana. Wai muryar mu daidai wallahi wallahi muryoyin nan namu ba su yi ba. Da ba a ko mu yi maleja. Mun san yanzu ma maleji ko ni maleja ake yi. Dan kare.
Murya
Inda da waƙa za mu yi kuɗi sai a hankali.
Muryoyi kamar an matsa kura. Sai ka ce tsutsa na cikin sel. Allah ya zo. Jama'a, to jama'a, kada mu cika ku da surutan mu jama'a. To Sakkwatawan gana na Zamfara suna dai sun ka taho yau sun ka nishaɗantar da ku game da wanga wata da na gabata. Eh, mun san kuna tare da mu kuma kuna kallo, sai dai ku rinka faɗa ma mutanen ku su zanka zuwa suna dangwala mana. Suna dangwala mana soyayya, wato like. Suna dangwala mana ƴan ƙararrawar nan, wato bell. Sannan suna comment, su yi magana. Sannan su tofa albarkacin bakin su cikin lamuran mu. Kuma su haɗa cikin wanga wata da na gabata albarkaci ne su yi subscribe. Me aka ce ma subscribe?
A'a, subscribe.
Su ɗiba ko? To duwa da kun ce daidai ne. Ku yi haka nan. To in kun kai haka nan kun gani muna tare. Amma ku daina zuwa ku more kallo kuma ba ku wa'yanga abubuwa bai kamata ba. Don haka shi a kiran mu zuwa gare ku. Na san yanzu a ga Malam Dauda can shi ba yana son wai gan mu bari.
Gan mu bari.
Wai gan mu ban magana. To mi za mu ce ma in ba mu bari ba? Mi za mu ce ma? To jama'a, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken barkanmu da shan ruwa, wanda ke zo muku a dandalin Daily Life Issues with Amina and Adama daga nan Queen Amina TV. Kan na yi sallama da ku, bari mu ji ta bakin ita Malama Adama.
To jama'a, ƙarshen daɗi aka ce ƙarewa, don na san dai kun nishaɗantu. To sai ku dakace mu a shirin namu na gaba. Assalamu alaikum.
Masha Allah, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu maudu'i na gaba, ku kasance tare da Queen Amina TV a koda yaushe. Sai an jima, assalamu alaikum.
Ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.